Ganduje, ina so ka ji tsoron Allah. Wannan Kano da take zaune lafiya a halin yau, a halin yanzu, dan Allah, dan Muhammadu manzan Allah, Ganduje, in wani laifi ma muka yi maka kake mana wannan cin kunama kadangaren, dan Allah dan Annabi kai haƙuri ka ƙyale mu. Kai baka Kano, ka tafi gurin Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ka yi rigima da shugabanni wanda sun fi karfinka, da Kwankwasa da mai girma Alhaji Abba Kabiru Yusuf, duk sun fi karfinka. Karuwan lahi ni ɗin nan ma da ake ganin dan autan su na fi karfinka. Amma ka zo yanzu da Sunusi Bature, wai da shi kake rigima ta siyasa, wai kana tunanin wai yayi maka wani abu wanda bai kamata ba. Yanzu jikanka ko ɗan jikanka a siyasa da shi zaka yi rigima. Ganduje, wannan fitinar taka tana ɓata min rai, ba na jin daɗi. Kai mutum dubu nawa kai wa laifi aka haƙura aka ƙyale ka. Yanzu ko maganar dala ɗin nan da aka ganka kana sassoka ta a jiyonka, waye maka magana? Ba an baka da Allah ba, sai dai an je lahira in wala kiri zai doke ka ya doke ka. Amma yanzu a ce Sunusi Baturan nan ka hana shi rawar gaban hantsi, wa an ce kai karasa. Ganduje, in ya tabbata kai wannan abun, wallahi kai ba dan siyasa ba ne. Duk irin abin da kuke mana a kanan nan, kun kawo mana wani mai kilago kun ajiye mana shi a jihar Kano don a tada hatsaniya, a tada fitina. To da ikon Allah da yadda Allah, ba mai kilago ba, ko ifritul minal jinnu kuka kawo mana na jihar Kano, fitina ba za ta tashi ba da ikon Allah. Kuma muna gaya muku za mu ci gaba da wasu Nusu Batura addu'a, za mu ci kaga ma saboda ma magana ta mu ta gaskiya da gaskiya ce. Malam ya sai malam, gashi nan an tada kiran sallah. To Ganduje, ka ji tsoron Allah, ka gawa Baba Asiwaju Bola Ahmad Tinubu magana tamowa ibari, maganar ciye-ciyen bashi ko kuma maganar da ake cewa harajin nan, ka gaya wa masa ya bari idena. Walla Ganduje, idan ka gaya wa Bola Tinubu bai tuɓe ka ba, to ni zan ci gaba da binka, dan na san ba za ka iya ba. Kuma kana faɗa Ganduje, zancen dala zai taso. Zan dawo in ci gaba da mai magana da yawunka. In ka so ka dalar da aka zarge ka a gefe, ni ma in karɓa in sokatawa. Amma ba za mu yarda da irin wa'annan abubuwa da kuke mana, ku wulaƙanta mana jiha, ku wulaƙanta mana yan jiha, kuma abubuwan da ake neman ku da shi, ku taimaki jihar, ku taimaki yan jihar, kun kasa taimakon su. Sai dai wasu munafukai da kuka turo mana a cikin mu suke mana munafunci, suke cin amanar ku. Mutanen ku ne, amma dan tsaban munafunci mutum ya samu babbar kujera a cikin mu, amma maimakon ya tsaya ya kalli wannan kujerar da ya samu, ya kasa gode wa Allah, ya kasa gode wa Muhammadu manzan Allah, ya tafi ina munafunci. Idan a Abuja ne baya iya faɗa komai, sai mu nan ya zo ya rinka mana iskanci, yana gaya mana maganganu. In mutum yana tunanin ya shirya keta ab mai girma gwamna Abba ko Kwankwaso, walla ko waye shi, ko me yake ba mu, idan ba mu, mu ma za mu keta shi.